هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن نعم. وعلى المولود له رزقهن. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci, yammacin Juma'a 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai a shekara ta 2013. A yau ci gaba da karatun namu za mu tashi kamar da ayar muka ji ayoyin da ko ayar da malam ya karanta. قول الله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. والوالدات جمع نينا الوالدة. الوالدة أنا نفهم uwa da ta haifi wani abun haihuwa. Don haka alwalidatu iyaye mata da suka haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan nan sawa'un maza ne ko mata. Ice yurdi'na auladahunna, suna shayar da auladahunna ‘ya'yansu. Wannan kamar da ya gabata mun taɓa magana akan wannan aya ko makamancinta, ta zo da sigar khabar ne, khabar kuma bi ma'anar amr, labari Allah maɗauki ke bayarwa, amma asalin sigar in ka kalli labarin ma'anarsa umarni ne, cewa mata iyaye da suka haifi 'ya'ya, sawa'un waɗanda aka saka ne ko wanda suke ƙarƙashin mijinsu, za mu zo mu ji wannan shi ma, in dai suna da 'ya'ya to yurdi'na auladahunna, suna shayar da 'ya'yansu ne da suka haifa.
Wannan labari ne Allah ke cewa suna yi, suna yi bi ma'ana su rinka yi. Yawwa, umarni ne ake ba su, idan uwa ta haifi ɗa ita za ta shayar da shi, sai idan akwai larurar da za ta hana ta ta yi wannan aiki. Mun fahimci abin? Umarni ne ko in ce khabar ne bi ma'ana al'amr. Wace mudda? Kafin mu je kan mudda, in an ce aula da hunna, lafazin walad a larabci yutlaqu ala dhakari wal untha. Yawwa, in an ce walad ya ƙunshi maza da mata, ba iya namiji shine walad ba. Idan kana so ka bambance sai a ce ibn ko bint, wannan shine namiji ibn, wannan ba ɗaukar mace. Hakan ka ce bint ba ta ɗaukar namiji, amma an ka ce walad to zai ɗauki duka. Yusikumullahu fi auladikum, sai ce me? Lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Yawwa, saboda uwa namiji da mace dukansu ‘ya'ya ne. Sai ce za su yi wannan shayarwa haulaini kamilaini, shekaru guda biyu cikakku kammalallu. Liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake son ya cika shayarwar ta kai cika sosai. Za mu bayani me ake nufi da duk waɗannan lafuzan mun zo kai. Wa alal mauludi lahu, shi ko wanda aka yi mahaihuwar, shi namiji kenan, ana nufin miji misali a nan, ko as-sayyid idan baiwa ce ta haifawa ubangidanta, ko kuma wasu suna cewa alwati'u fi shubha, haka wanda ya taki mace a cikin shubha, aka yi aure ba a san akwai matsala ba, ya tsammanin abin daidai ne, sai ko kuma ya taki matar da ba tasa ba ya tsammaci matarsa ce har aka samu ciki. Duk waɗannan sun shiga cikin wanda yake an haifa musu domin ɗana su ne. Ma'ana duk wanda cikin nan nasa ne shine sababin haihuwar wannan yaro, shine ubansa, ba uba lalle ya zama to uban da ya kace uba ake nufi. Ma'ana duk wanda dai shine yayi ciki aka haihu to da shi ake, shine almauludu lahu. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, ya ciyar da su suwa mata masu shayarwa. Yawwa, domin ba a riga an haifi yaron ba, ballantana a ce tare da yaron, yaron dama yana ciki tare da shi din, amma shi ba a haife shi ba. Yawwa, ko kuma a ce in ma an riga an haife shi, kai kuskure ne, an riga an haife shi, amma nan an ware uwar ake zancen cewa tun da dama ɗa wajibi ne uba ya ci da ɗansa, to ita kanta uwar kasancewar tana shayar da wannan yaro to tilas ne a ci da ita. Kamar yadda idan ba uwa ba ce, wata mata ce za a ɗauka haya ta shayar da yaro, ba sai an biya ta ba? To ita kuma uwa ba albashi za a biya ta ba, amma me za a yi mata? Da ciyarwa da tufatarwa wajibi ne akan uba ya ba da su ga ita uwa da ta haifi yaro. Zance ba na mai ciki ake ba, na mai haihuwa. Na'am. A don haka ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, sai ma ya ce me? Bil ma'ruf, da abin da aka sani na al'ada, gwargwadon matsayi, gwargwadon hali, halin miji da halin ita mata. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora wa wani rai sai abin da za ta iya. Duk abin da aka ce mutum ya yi to gwargwadon ikonsa ake nufi. La tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da, ko ba a cutar da uwa, sawa'un bi sigatin nafi ko nahi, duk ya zo ma'anonin ƙira'ar da malamai suka karanta. Ba a cutar da uwa bi waladiha, ba'un ɗin nan sababiya ce, ma'ana bi sababi waladiha, kar a cutar da ita saboda ɗanta. Wala mauludun lahu, haka shi ma uba wanda aka haifar ma ɗa, shi ma kar a cutar da shi bi waladihi saboda ɗan nan. Ma'ana kowane ɓangare kar a yi zalunci. Wa alal warisi mithlu dhalika, idan ba uba, magada wanda za su gaji wannan yaro wanda da ya mutu su za su gaje shi, to mithlu zalika, wancan kwatankwacin abin da ke kan uba na ciyarwa da tufatarwa, to yana kan mai gadon yaron. Za mu zo mu ji wannan mai ake nufi. Yawwa, fa in arada fisalan, idan su biyun da uban da uwar kenan, sawa'un suna tare ko kuma an yi saki, in suna son fisalan Su yaye yaron nan. Fisal nan ana nufin yayewa ta yaro, a yaye shi daga shan mama. An taradin, bisa yarjejeniya, wata shawurin, an taradin minhuma wata shawurin, bisa yarjejeniya tsakaninsu da kuma shawara a tattauna, fala junaha alaihima, to ba laifi a kansu su yi shawara, a shekara ko a wata nawa za mu yaye wannan yaro, su tattauna a wata kaza. Dole akwai shi a cikin uban ko da an rabu, domin shi ne mai ba da ciyarwa da tufatarwa. Idan aka ce za a yaye, to shikenan ciyarwa ta uwa ta tsaya, sai ta ɗa za a ci gaba. Kun ga akwai buƙatar kenan ashe bisa shawara za a yi waɗannan abubuwa. To sai ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, in kuna nufin kuna son ku shayar da, ma'ana ku nemi mai shayarwa ga 'ya'yanku ta haya kenan, shine istirda'i, ka nemi wato murdi'a musta'jara ta riƙa shayar da ɗanka, fala junaha alaikum, to ba laifi a kanku, idan sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, in kuka miƙa abin da kuka bayar ɗin nan a bisa yadda aka saba, bisa yadda aka sani, ba cuta ba cutarwa. Wattaqullaha, ku bi dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani kuma Allah maɗaukaki mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Wannan ma'anar aya a dunkule. A malam as-sa'di yake cewa hadha khabarun bi ma'ana al-amr, wannan wal walidatu yurdi'na auladahunna, yurdi'na nan khabar ne bi ma'ana al-amr, kamar yadda muka ambata, kamar da ya gabata a baya cewa wal mutallaqatu yatarabbasna, shi ma wannan khabar ne, ma'anarsa kuma umarni. A tanzilan lahu manzilatal mutaqarrar alladhi la yahtaju ila amrin, an sa shi a matsayin abin da ya riga ya gama tabbata, har ma ba a buƙata sai an ba da umarni a kansa. Kun gane larabcin? Ma'ana idan aka ce abu sananne ne, ba ma sai an gaya maka kai ba, kai ka riga ka san wajibinka ne, ko ba a ce kai ba, fitirar ka ta tabbatar da cewa wajibinka ne. Yanzu ka taɓa ganin uwa ta haihu sai ta tsallake ɗan ta bar shi, ba ta ɗauke shi ta gyara masa mama ta ba shi ba? Sawa'un wannan kaga kenan an ba ta umarni ko ba a ba ta umarni ba, aikinta ne. Ba ana bi muqtadar fitra, fitra kawai ta wajabta cewa uwa ce za ta yi. Kamar yadda dabba idan ta haihu, duk abin da za ta yi ta fara gyara ɗan nan ta bashi mama, yana fara saukowa ƙasa, babban abin da zai shine ya ɗaga kansa sama yana neman inda hantsar uwar take ya kamo ya fara tsotsa. To kaga wannan fitra ce. To haka nan ita kanta uwa fitra ce, ginin halitta na asali an gina ta akan in ta haihu ta ba wa ɗanta shayarwa, ba sai an umarce ta ba. To kun ga wannan umarni ne Allah yake so ya yi, to amma sai ba da shi da sigar kabar, sigar labari, saboda ya san cewa sanannen abu ne haka ake yi. To amma duk da haka a shar'ance ana hakaito, ana halarto, a kuma fahimto wajibcin shayarwar akan uwa daga wannan magana, tunda an ce khabar ne bi ma'anar al'amr, shi kuma al'amr me hukuncinsa? In aka ce an ba da umarni akan abu, yaqtadil wujub. Duk umarnin da Allah ya bayar a wani matsayi ake sa shi, mustahabi ko wajibci? Wajibci. To za mu zo mu ji. To shine sai yake cewa bi an yurdi'na auladahunna haulain, shekara 2. Yace walamma kana al-haulu, ita kalmar haulu, in an ce haulu asali ana nufin shekara. Domin me? Domin shekara zagayowa take yi. Idan aka yi wata 12 daga Muharram aka kai Dhulhijja, ai kaga wani Muharram ɗin ne zai sake zagayowa. Ma'ana kenan shekara ta cika, wata za sake zagayowa. Wannan zagayen shi asalin haulu kenan, abin da yake ya zagaye abu, daga nan ne wannan shekara ta samu wannan suna haul. Kuma ya ce wannan kalma ta alhaulu yutlaqu ala alkamili wa ala mu'zamil hauli. Ana amfani da haulin nan ana nufin cikakkiyar shekara, wata 12 cif. Kuma akan yi amfani da kalmar har yanzu ya zama tana nufin wani ɓangare na shekara, ba lalle zama ta cika ba. Wata 11 da kwanaki ana kiransa shekara. Mun fahimci wannan? Ya ce to tunda wannan abun haka balarabe in ya faɗi haulu abin da yake hararowa kenan ya fahimta. Ƙala, to sai ya ce kamilai ne, cikakku, don ya kore tunanin naƙisai ne ake nufi. Mun gane insha Allah. Yawwa, Tunda wannan lafazin na haulu yana ɗaukar cikakken wata, ai cikakken shekara, yana ɗaukar shekarar da bata gama cika ba ko da saura 'yan kwanaki. To tunda mutum zai iya fahimtar wannan, sai Allah maɗauki ya ce kamilaini don ka ji cewa cikakkiyar ake nufi ba mai naƙasu ba. Da fata an gane. Sai ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika wato shayarwa ta cika dam sosai yadda ya kamata. Sai ce fa idza tamma lirradi'i haulani. Akwai wannan kalmomi ku gane su. Akwai ar-radi', al-murdi', al-murda' lahu. Waɗannan kalmomi uku daban-daban kowanne. Ar-radi'u shine wanda ake shayarwa. Anan waye kenan? Jariri shine ake ce ma ar-radi', sunansa kenan. Al-murdi' ismu fa'il, shi kuma wa ake nufi? Uwa. Al-murda' lahu, wanda ake shayarwa ɗansa, shi kuma wannan uba. Yawwa. To sai ce fa'iza tamma lirradi'i haulani, in wannan jariri ya kai wanda ake shayar wannan ya kai shekara 2 ana shayar da shi, faqad tamma rada'uhu ko rida'uhu, shayar wannan tasa ta cika cif. Wasara al-labanu ba'da dhalika bi manzilati sa'iril aghdhiyati, sai ya zama nono bayan wannan watanni, bayan wannan shekaru guda 2 ya zama matsayinsa ɗaya da cin shinkafa da ƙosai da waina da komai, sauran kayan abinci hukuncinsu ɗaya da nono. Ma'ana ba su zama larura ba, kamar ba ɗaya daga cikinsu bai zama larura ba, kowanne za a iya ci. Mun gane abin da ake nufi? Ma'ana yaro yana wadatuwa daga nono in ya haura wannan shekara 2, muddin dai ba wata larura ne da shi ba. Dan sun tattauna akan cewa idan shin ya halatta ko a ce wajibi ne wannan shayarwar sai ta cika shekara 2, ko ko za a iya samun naƙasu, ko kuwa za a iya samun ƙari. Malamai suka ce akwai inda wannan itmamin yake nufin wajibi, akwai inda yake nufin mustahabbi. Mun gane? Yau yana nufin dole sai an yi, akwai inda kuma yake nufin mustahabbi. Za mu zo mu wannan magana insha Allah mun zo kan fa'idoji. Don haka ba lallai ya zama da a ce wajibi ne tilas da ba a kawo maganar liman arada ba, amma tun da aka kawo liman arada ya nuna ba wajibi ne na tilas ba. Ashe kenan ya halatta a yaye yaro ko bai kai shekara 2 ba. Lafaz saboda mai an yi istinadin wannan magana zuwa ga irada ɗan adam. Shi da ita uwar da uban in suka yi shawara, kamar da zai zo nan gaba nan cewa fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihim. Ma'ana in ana nufin kafin wannan shekaru guda 2 in sun so su ce ai wata 16 ma ya isa, wata 17 ma ya isa, wata kaza ma ya isa, in dai har yaron ba zai cutu ba to ya halatta. In ko zai cutu to bai halatta a bar shi haka ba, a kammala masa baki ɗaya. Shi yasa kun ga sai ya zama akwai wujubi kenan. Akwai inda malamai suke tattauna idan an ga zai cutu to ya haura shekara 2 ma wajibi ne. Ma'ana kar a dakatar da shi daga shekara 2, a bar shi ya haura. Don haka ashe komai yana da alaƙa ne da irada da shawarar da yardar juna, sannan kuma da halin da yaron yake ciki. Kowanne sai a duba shi kafin a yanke hukunci mai zai gudana. Sannan sai yake cewa fa idza tamma lirradi'i hawlani faqad tamma rida'uhu wa sara al-labanu ba'da dhalika bi manzilati sa'ir al-aghdiya. Sai ce fa hadha kana ar-rida'u ba'da al-hawlaini ghayru mu'tabarin la yuharram. Yau to idan fali hadha kai ya ce fali hadha, don haka ne ma kana rida, ita shayarwa ba'da al-hawlaini, bayan shekara 2, in aka yi shekara 2 ana shayar da yaro, to ghayra mu'tabarin, ba a lura da wannan, la yuharrimu, baya haramta ko baya kawo hukuncin haramci tsakanin ɗan da wanda suka sha nono tare wajen auratayya. Ai mun san idan mutum suka sha nono ɗaya tare da wani ya zama ɗan uwansa, sai ya zama kenan idan da mace ce da namiji suka sha nono ɗaya to sun zama 'yan uwan juna ko da ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba. Kasancewar kawai an kawo wannan ya sha tare da wance, to daga ranar nan ta zama haramun gare shi, ba zai aure ta ba. To malamai dama sun tattauna, shin Wacce shayarwar ce take wadatarwa ya zama cewa ita ce ake lura da ita har ta haramta ko ta sa wannan hukunci na haramci tsakanin wanda suka haɗu suka sha mama ɗaya? Jumhurin malamai suna kan ta shekara 2 nan ne. Duk abin da aka shayar bayan shekara 2 to babu, baya tasiri. Mun gane? Wasu malaman kuma suka ce a'a, wannan rahoto daga Aisha da wasu daga cikin sahabbai da kuma dai tabi'ai da suka ɗauki wannan ra'ayi cewa ko da bayan shekara 2 za a iya shayar da mutum kuma ya yi tasiri a haifar da haramci. Wannan dogon zance ne, akwai matsaloli da yawa da malamai suka tattauna har zuwa wannan zamanin. Wasu suna tattaunawa akan wannan matsalar, wasu ma suna taɓo ta ɓangaren aƙida ta sukan waɗanda suka ruwaito abubuwa ɗin. Mu ƙyale wannan dai, ba shine mahallin tattaunawa mu ba. A taƙaice dai akwai saɓani tsakanin malamai, amma mafi ƙarfi, mafi ra'ayin mafi ƙarfi a jumhurin malamai, a abinda malamai suka faɗi cewa idan ya haura wannan shekara 2 to baya tasiri wajen wannan haramci ɗin. Ma'ana kenan idan aka ɗauko yaro, wani lokacin idan ba misali ake bayarwa ba a fahimtar abin, idan aka ɗauko yaro daga wani gida aka kawo shi wani gida ya sha nono, wata matar ta shayar da shi wadda ba uwarsa ba, to za a lura a wannan lokaci ne ya sha wannan maman. In ya zama bayan an gama shayar da shi shekara 2 a gun uwarsa, sai can bayan ya haura, ƙila ma an yaye shi, sai aka ba shi nono a wani gidan kuma ya sha, to ma wannan ra'ayin wannan shan nonon bai mai da shi ɗan wannan gidan ta yadda za a haramta masa auren 'ya'yan gidan in ya taso ba. Saboda me? Shayar da shi da aka yi, an shayar da shi ne bayan riga ya ƙoshi, ya wadatu da cin abinci, ai da shan nono zai iya cin abinci bisa wannan ƙauli. Wanda ku suke ganin ko da bayan wannan zai yiwu, to komai girman mutum in ana son a sa masa hukuncin haramci tsakaninsa da wani gida, za a iya ba shi nonon matar gidan ya sha, shi kenan ya zama muharrami a gidan. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa. To wancan na farkon shine kamar yadda na faɗa dai ƙaulin jumhurin malamai, kuma wancan ma akwai masu faɗinsa dai yana nan. To shine sai ce wannan ya tuna min maganganu na wanne irin kuma har yanzu tsotson ne yake sawa. Akwai tattauna akan khamsa rada'at ne ko akthar min khamsa, sai mutum ya tsotsa sau ɗaya, in tsotso ɗaya ne zai haramta ko kuwa sai ya kai biyar. Akwai hadisi na Aisha shi ma sahihain cewa daga khamsa rada'at sai ya kai biyar. Wannan dai duk mahallin tattauna ne a gun malamai akan sha sau nawa yaro zai yi ya zama an haramta shi. Kuma sannan akwai wata tattaunawa har yanzu, duk da akwai ɗan abin dariya cikinta a gun ƙaulin wasu, da aka ce massi tsotso ɗin nan ko rada'at, irda'i, wannan rada'a da aka ce, mai asalin aka ce rada'i mai ake nufi? Ai a sa bakin yaro akan mama ya tsotsa shi ake nufi ko? Yawwa. Malam Ibnu Hazmi shi yana cewa idan ya zama cewa an sha nonon ko ta wace hanya ne, in ba tsotsan aka yi ba wannan, ko da abu irin a sa a filin bottle ɗin nan a sha, shi ba ya haramta a gunsa. Dole tunda Allah ce rada'a sai wannan rada'a sai tsotsan. Wannan wata zahiriya ce kuma mai kaushi haka da saboda ta fita daga maƙasudin abin da ake so. Shi sa har a wani babi malamai suke ba da misalin irin wannan gara'ib din nasa. Mun taɓa zancen ai daga cikin gara'ib ɗinsa babin wanka a cikin ko alwala a ruwa wanda baya gudu, ko mun yi maganan ma kwanan nan da irin ta har yanzu a babin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ba a aurar da mace marar aure sai an nemi umarninta, ma'ana bazawara hatta tusta'mar, ita kuma budurwa albikir ba a aurar da ita hatta tusta'zan. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin ko? Mace in bazawara ce ba a aurar da ita sai an nemi umarninta, ta ce i ana muwafiqa, na yadda a aurar da ni. Idan kuma budurwa ce a nemi izininta. To sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya za a gane izininta? Me ya ce? Ya ce iznuha me simatuha. In ta yi shiru, saboda budurwa an santa da kunya, in ta yi shiru an ce wane kike so, sai ta yi shiru, to shi take so, za a gane haka. Kai malam Ibn Hazmin sai kace idan ta buɗe baki ta ce ana muwafiqa, auren ya ɓace.
Kun ga irin waɗannan abubuwan zahiriya ce da ta wuce iyaka, ba haka ya kamata a lura da ita ba. Don haka akwai buƙatar duk lafazi a riƙa fahimtar me makasudinsa kuma ina ya kai. Harkar fiƙihun nan dole ne, ba zai yi a ce kawai ka fahimci abu ta zahirin nassin, dole a yi makale da shi, ba mu da hujja in ba zahirin nassi ba. To amma zahirin nan akwai abin da ake cewa dalalatul alfaz. Harkar dalalatul alfaz nan a san mafahim, ilmin mafahim nan da muka sha magana, mafhumul muwafaqa, mafhumul mukhalafa, wannan fahwal khitab da makamanci, dole ne mutum ya san su kuma ai amfani da su. Ba haka kawai ake sakin abubuwa kowa ya fahimci abu yadda yake so ba. To mu je, sai yake cewa wa yu'khadhu min hadha an-nass, daga wannan nassin za a iya ɗaukar, wa min qawlihi ta'ala, da kuma faɗin Allah madauki da yake cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, a ɗaukar cikinsa shi ɗa da kuma fisal. In an ce fisal ana nufin me? Yaye. Yawa, da ɗaukar cikin yaro da yayansa 30 shahra, wata 30. Malami yake cewa ana ɗauka daga wannan ayar da muke karantawa, wace ta walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Mun ji haulaini kamilaini, da kuma wannan aya ta wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. In ka hada su duk kai aiki da su, ya ce za a fahimci anna aqalla muddatil hamli sittatu ashhur. Mafi ƙarancin kwanaki, watanni, lokaci na ɗaukar ciki zai iya zama wata 6, mafi karanci. Ma'ana kenan mace idan ta haihu a wata 6 da ɗaukar ciki, kar a zargi zina ta yi. Saboda me? Tunda Allah maɗauki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukar cikinsa da shayar da yaye shi wata 30. To can kuma a wannan aya da muke karanta an ce haulaini kamilaini. Haulaini kamilaini me ake nufi? Wata 12. Wata 12, ai wata 24. Wata 24 in ka cire su daga cikin wata 30, saura wata nawa? Saura wata 6. Yawwa, kaga ya nuna kenan ashe tunda an faɗi wannan 30 shahran, ashe zai yiwu a yi ɗau ciki a wata 6 a haife shi, sannan kuma a yaye shi a shekara 2 cif. Kun ga 30 shahran kenan. Shine abin da yake cewa malamai sun fahimci aƙalla muddatil hamli da wannan nassi na abin, wannan mashhurin abu ne, kun san shi. To shine sai yake cewa wa annahu yumkinu wujudul waladi biha, kuma zai yiwu a iya samun ɗa da wannan wata 6 ɗin, biha ɗin ai bi sittati ashhur. To sai ce wa alal mauludi lahu, wanda aka yi mahaihuwa, ya ce al'abu nan ana nufin uba, rizquhunna wajibi a kansa, tunda aka ce wa ala, ma'ana yajibu alaihi, wajibi ne a kansa, maganar ɗora haƙƙi ne, shine aka kawo lafazin ala, wajibi ne a kansa rizquhunna, ya ciyar da su matan da suke shayar masa da ɗa, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su, bil ma'rufi, shi ma gwargwadon abin da aka sani a al'ada da shari'a. Ku duba yadda a shari'a ayoyin da muke karanta kwanan nan ake rabtin mu da al'ada, komai a ce bil ma'rufi, da al'adar yadda aka sani, yadda abincin in gidan masu kuɗi ne to irin wannan za a kai musu. Misali kun ga yanzu ana zancen an rabu da aure tsakanin miji da mata, matar ta haihu, yaron nan za a ci da shi. Malamai sun tattauna halin wa za a lura da shi wajen ciyarwar, halin uwar da gidan da take, ko ku halin uban da zai ciyar. Kowanne malamai sun faɗa. Wasu sun ce idan ita mai kuɗi ce shi matalauci uban, to abin da ke haƙƙinsa ya ciyar shine harkar abin nan gwargwadon halinta ita, ya samo abin da irin abin da ake ci a gidansu. Misali kaga idan tana gidan da ake cin nau'in abubuwa masu kyau, to irin wannan abubuwan zai ɗebo ya kawo, domin da shi ne za ta ci ta ginu ta shayar masa da ɗa. Ba zai je kawo gero da dawa haka kawai ya ajiye ya juya ba, a'a, sai abin da in an ci irin ɗabi'a da matsayi irin na uwar wannan a halin da ke ciki, to irinsa za a ciyar, tunda ana zancenta ne. Wasu kuma suka ce a'a, tunda Allah maɗauki ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, kuma shi wanda zai bayar ɗin shi ake ɗorawa, to halin miji ake kallo. Ko dama ai Allah maɗauki a cikin suratul talaq ya ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira lahu rizquhu Falyunfiq mimma atahu Allah. Kaga ashe infaqi tunda abun namiji ne, to halinsa ake kallo. Yawwa, wani ya gyaɗa kai ce yawwa, wannan ma'ana wannan tafi sauƙi ko? To Allah mu duke ba mu damar yin abin da ke shine daidai a kowane lamari. Wa alal mauludi lahu, ay al abu, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yace wa hadha shamilun lima idha kanat fi hibalihi aw mutallaqatan. Wannan daidai ne, ba bambanci, ya ƙunshi sawa'un ita wannan mata mai shayar da ɗan nan tana ƙarƙashin aurensa ne har yanzu, shine tana ƙarƙashin hibalihi, tana igiyar aurensa, aw mutallaqa, ko kuma ya riga ya sake ta. Fa inna alal abi rizqaha, lalle wajibi ne akan uba ya shayar, ya ciyar, ya tufatar. Wannan abun mutane da yawa suna wasa da shi a zamanin da muke ciki yanzu. Wani ya rabu da mata, ta haifa masa ɗa, tun daga ma cikin tana gidansu, ya sake ta, za ta haihu, ba ziyara, ba zancen lokacin da ta haihu ma za ga wani lokacin iyayenta su za su kai ta hatta asibiti, bai sani ba, saboda kawai ya sake ta. Ai ta taho ne da haƙƙinka, yana nan tare da ita. Don kaga ke tunda ku haka ne, ashe wajibi ka riƙa bibiyan labari mai ake ciki, yaushe, wata na nawa ake, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. Ka riƙa samun iyayen suna baka labari, ko ita ka je ka same ta, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza, duk abin da ya shafi yaron nan. Kai kuɗin mota da za a shiga aje asibiti, da kuɗin sayan magani tun daga awo. Mun san kullum ko duk wata wata ko wata biyu biyu mata tana zuwa awo. In za ta je awo, to duk abin da za a saya na magani akan uban yaro yake, ba maganar in ya ga dama bane. Kar a ɗora ma iyayen yarinya wannan wahala. Har kuma lokacin da za a haihu, da kayan haihuwan nan, kayan sawa, omo, da kayan wanke-wanken ƙazanta, da duk abin da take bukata, wajibi ne akan uba, shi zai kawo. Domin da bata fito da cikin nan nasa ba, duk wannan larura ba za ta shige ta ba. Don haka ashe kenan ba za a ɗora mata ko a ɗora ma iyayenta ba. Tilas ne a kula da waɗannan abubuwan. To ba wannan ba ma kawai, abin da za ta ci a kowace rana, a kowace rana tilas ne ya zama cewa kakin ta ci abin da za a ci da ita, tana gidansu nan an je an kai. Ko sai kaga kenan akwai buƙatar a daidaita, a yi shawara nawa ne ko menene zai isa. In kuɗi ne, to duk wata a ɗora maka sai ka kawo. Yadda za ka ci da sauran matan gidanka wanda baka sake su ba, haka za ka ware mata. Tilas ne wannan, a je a kai gidan. In kuma buhunhuna za a kai na abinci nau'i daban, aka cika ce wannan ya isa, ka kai, da kuma kuɗin da za a sai kayan miya da sauransu. Wannan dai wajibi ne. Abin da ya isa nake abin nan tambihi da faɗakarwa akan wannan, sakacin da mazaje da yawa suke yi. Wato kasancewar maza suna da damar su saki ɗin nan yana ba su damar su abu da yawa ga mata, wanda kuma wallahi bai dace ba. Ana ɗora ma iyayen mata abin da ba wajibi ne a kansu ba, su sha wahala, su sha azaba, kuma bayan wajibin akan waɗannan wato iyayen yake. Wato abin da muke yi din ne yana da rashin kyautawa, shi yasa nake yawan nanata shi. Mafi yawan mutane damuwarsu kawai in mace tana tare da su, in ba ta tare da su ba su san ma wani hali take ciki ba. To akwai zalunci muddin akwai irin wannan haƙƙin naka a jikinta, wato tana da ɗa wanda yake naka ne, yana nan a jikinta kuma za ta haife shi. To daga lokacin da take da cikin nan zuwa lokacin da za ta haife, zuwa shekara 2 nan da za ta shayar da shi, duk abin da za ta ci a kanka yake. Har shekara 2 fa, har ta gama shayar da wannan yaro, tilas ne ya zama cewa da abin da za ta ci da kuma me kiswa, haka aka faɗa. Allah ne ya faɗi wannan. Me ma'anar kiswa? Tufatarwa. Tunda kaga ba za ta yi idda ta je har ta auri wani ba. Mafi yawan mata in suna shayarwa ba sa jini, jinin da har za su yi iddar sun fita daga iddar da za su je su auri wani. Don haka suna nan a gidansu suna jiran ka, suna jiran a haife maka ɗa, kuma su gama shayar maka da ɗa, su yi komai, sannan kuma su je su yi aure. Wannan ana samun haka. To tun da ku haka ne, ashe kaga da abincinsu da abin da za su sa na tufa wajibinka ne, domin ba za ta zauna shekara 2 ba ta sake zani ba, a ce an mai da ita ubanta ne zai kuma yi mata zani. Kun fahimci wannan abu? Dan Allah a riƙa taimakawa, a riƙa kyautatawa, a riƙa yin adalcin nan. Mai ƙarfi kullum shi ake roƙo ya kyautata. Shi yasa nake nanata wannan zancen.
Ba wai mata ba su da laifi ba ne, suna da laifin, suna yin abubuwansu. To amma sau da yawa namiji shi ne mai ƙarfi, shi ke da aljihu, shi zai aiki ya nemo. Mafi yawan waɗannan matsalolin kuma da ake zaluntar mata a kai na abin da ya shafi aljihun ne. Don haka don Allah a kyautata, duk wanda ya san ya saki 'yar mutane, to ya zama akwai alaƙar aje a ci da ita, a shayar da ita, a abin a tufatar da ita a matsayin tilas, muddin dai tana da ɗa da yake naka ne take tare da shi. Da fatan an fahimci wannan. Allah ya ba mu damar yin adalci. Sai yake cewa rizquha ai nafaqatuha wa kiswatuha, abincinta da tufarta. Yawwa, a duba a gani halin da zaka iya, zanin nan duk wata nawa nawa za a sake, abinci kuma duk wata me za a kawo, duk abin da za a iya a tattauna a kansa. Yace wa hiyal ujratu lirrada'i, wannan shine kamar lada na shayarwa, domin an riga an rabu, to kaga lada kake bata. In ba a rabu ba kuwa, dama tana gidanka ta haihu, dama ba a wannan maganar da ci da sha, dama can akan ka yake tunda tana cikin aurenka. To sai ke cewa wadalla hadha ala annaha idza kanat fi hibalihi la yajibu laha ujratun ghayru nafaqati wal kiswa, ghayru nafaqati, ghayra an-nafaqati ko ghayru nafaqati wal kiswa, duk ɗaya ne. Wannan hadisi, ai wannan magana ta nuna mana cewa idan matar tana ƙarƙashin auren wannan uban yaron, to a ce a biya ta wani ladan shayarwa babu shi, sai wannan ciyarwar da kuma tufatarwar shine kawai ladanta. Mun fahimci abin? In kuwa bata nan, to abin da za a bata na ciyarwar da shayarwar duk a haɗa da ladan shine ladan. Da sai a yi yarjejeniya, abu kaza za a kawo duk wata, a ce duk wata za ka kawo 10,000, za ka iya? In muka lura da wahalar da mace za ta ci, da abin da za ta ci, da tufar da za ta sa, gwargwadon kuma halin da take, ko kuma gwargwadon halin naka, a dawo kan halin namiji. Yawwa, a ce duk wata sai ka ba ta 10,000. Wannan suna cikin haƙoƙin da wallahi da muna lura da su, za mu kalli irin wahalar da za mu sha mu fasa sakin mata. Ba za mu ɗauki sakin haka da sauƙi haka kawai daga an ɓata maka rai ka je kai ba, saboda me? Mun san ana sakaci, iyayen suna barin mazajen 'ya'yansu ba sa bin su da haƙoƙi, sai a ce ku rabu da shi, ai zalunci ne, ai ba a kansa aka fara ba, mu kuma a nuna mana kaza, wai shi ma sai ya ji wani abin alfahari ne, ba zai karɓi wani haƙƙi daga gun miji. Ai haƙƙinta ne a karɓo mata, ba gazawa ba ce wai ka ce wai sai yarka dan ta dawo gida an sake ta, wai abin kunya ne mijin ya riƙa kawo mata abinci gidanka, me wai ai ni ma zan iya ci da ita. Wannan ba shi ake zance ba. So ake ya ji nauyin wannan haƙƙin da ke kansa, saboda wannan abin da ya jefa ta na ƙasƙancin da ya yi tunani a kansa zai sa ya fasa. Mun gane abin ko? Da ya tuno cewa akwai wahala, za a kai shi gaban alƙali, domin dama mafi yawa mutane ƙara ce ba a kai su. Mu wato ɗabi'ar mu ta Bahaushe, muna da wani hali na mu bari a zalunce mu. Idan da gun wasu ne ko wasu masu misali Larabawa, komai nasu keke da keke ne, ba a tsoron karɓar haƙƙi. Irin abubuwan hatsarin mota ɗin nan da menene karɓar diya, na taɓa mana wannan zancen a lokacin da muka karanta ayoyin kisa ko, cewa ba haka kawai dan an yi abu sai mutum ya ce a mun yafe, an yafe diya, an yafe hatsarin mota, an buga maka mota ka ce ba sai an biya ba. A'a, ka tsaya ka nemi haƙƙinka. In sauƙin abu ne kana da dama ka yafe, wannan ba matsala. Amma baka da dama, kana da talauci, an lalata maka mota, ka ce ba komai ka yafe, ba haka ake ba. Wannan ba haka ake ba. Wannan kuma kar wani ya ce to ina zuga mutane a tattafiya kotu, ba haka ba ne. Amma muna da wani hali ne irin wannan halin na komai mai watsi da shi, ba haka ake ba, ba daidai ba ne. Idan yarka an sake ta, an kawo ta gidanka, mijin nan bai san ma haƙƙin ba, la'alla ma shi abin nan jin cewa akwai wani responsibility a kansa ma shi babu, haka kamar dabba. To a ilmantar da shi cewa wannan aikin wajibinsa ne, a kai shi kotu, a tsare shi, a kawo shi, alkali ya yanka masa cewa duk wata sai ka kawo min kaza, a aika ma'aikatarsa, a ba da standing order a banki da albashinsa yake zuwa, cewa kullum bankin su yanke kaza daga ciki su bayar. Inda ana wannan, mutane ba za su yi wasa da haƙoƙin matansu su riƙa bari ana wato abubuwa da yawa na zalunci ba. Allah ya sauƙe. To mu je. To shine sai ke cewa, ina ne ya ce wa kullun ko yawa, wa kullun bi hasabi halihi, kowanne mutum zai yi ne gwargwadon halinsa. Fali hadha qala, wannan shine ra'ayin da Malam Sa'adi ya ɗauka.
Ɓangaren namiji ake kallo, ba ƙaramin ɓangaren mace ba. Yace don haka ne ma Allah maɗauke cewa la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗorawa. Taklifi shine ilzamun nafsi, a lazimtawa mutum wani abu, a ce tilas sai kayi abu kaza. To ba a ɗora mutum a lazimta masa illa wus'aha, sai abin da Allah ya yalwata masa, sai gwargwadon halinsa. Yau kar ka ɗora mutum abin da ka san ba zai iya ba. Idan mutum albashinsa ya kai 100,000, in aka misali kuma yana da wani iyalin, matansa biyu, ya saki ɗaya tana da ciki, to wajibi a duba me zai isa ɗayar tare da sauran kuma abin da zai ishe su shi da sauran 'ya'yansa. A ɗora masa, a wajabta masa abin da kullum duk wata zai kawo, abin da zai isa a ci, abin da zai isa a sha, abin da zai isa a yi tufatarwa da ita uwar da yaron da ake shayarwa. Amma a yi wannan gwargwadon hali. In albashinsa bai kai haka ba, ƙila ma kuma wani ba shi da albashin, wani ba shi ma da inda zai je ya samu komai. To duk a lura yadda yake ci da gidansa ɗin nan dai, a ɗora masa wani abu dai da zai da ɗan kawowa don ya ji dai cewa wannan nauyin akwai shi a kansa. Yawwa, Allah ya samu dace. In kuma akwai damar da za a taimaka masa, a sauƙaƙa masa, wannan shi ma yana buƙata, domin mun san halin da mutane suke ciki. Ba duka ne kowa Allah ya hore masa abin da zai din ba. Wani yana da shi, wani ba shi da shi, wani ba shi da aikin komai ma da zai samu. Na gidan ma ya ake ci da su, ballantana wanda suke wani gidan. Kullum da kokowa ake yi. To amma duk da haka ba abu ne da zai sauke wannan wajibi a kanka ba. Duk lokacin da wani abu ya zo, to tilas akwai haƙƙinsu a ciki. Shi ne sai ke cewa fala yukallafu al-faqiru an yunfiqa nafaqatal ghaniyyi. Yawwa, ba a ɗora wa matalauci ya ciyar da dukiya ko ya ci da abin da wato mai kuɗi zai ciyar, ko a ce kawai sai a duba halin gidan da matar take ciki. In aka ce wannan za a lura da shi, to za a kuntata wa mazaje da yawa, don ba za su iya kaiwa a ce kullum sai ka kai da kwai da kaza da kaza da kaza da kayan haɗe-haɗe na gina jiki da yawa, kuma sannan yaron shi ma a siyo wasu ƙarin abin banda nono da za a gudanar. Duk abin da ba za a iya ba, to kar a ɗora, amma ka yi abin da za ka iya. Sai ce wala man lam yajid shay'an, haka wanda ba shi da komai kar a ɗora masa shi ma a bin nafaqati hatta ya ji da, kar a ɗora masa ciyarwar sai ya samu. Yau domin ba magana ce da za a je a ce a ɗaure shi, yawan ɗaure shi kaga bai ci da na gidan ba, bai ci da wanda suke wani gidan ba ko. Yau magana ce ba ta ɗauri ba, magana ce ta a jira shi har sai ya samu. Kar a tilasta mutum kuma ya je ya sata. Wannan shi ma wani abu ne da ya kamata a lura da shi. Yau amma a lura in dai yana da hanyar da zai samu, to a ɓantara kar a ƙyale shi. In ku ba shi da hanyar da zai samu, to a bi shi a hankali har sai lokacin da ya samu. Sai ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Kar a cutar da uwa saboda ɗanta, kar a cutar da abin uba shi ma saboda ɗansa. Kowane ɓangare kar a samu cutarwa. Ai la yahillu an tudarra alwalidatu bi sababi walidiha, kar bai halatta ba a cutar da uwa saboda ɗan nan nata. Imma an tumna min irda'ihi, ko dai a hana ta shayar da shi, a hana ta, domin ya uwa tana son ɗanta lokacin da yake marhalar nan ta shayarwa, uba ya zo ya ce shi bai yadda ba, kawai zai ɗauke shayarwa ma ba za ta yi ba. Kaga an hana ta shayar da ɗanta, la'alla a jefa shi wani halin rashin lafiya, wannan an cutar da ita. Yawwa. Au la tu'ta ma yajibu laha, ko kuma a hana ta abin da ya wajaba. Ya wajaba a bata 10,000 a duk wata, a ce a'a, 1,000 kawai za a iya bayarwa, ita ma da kyar sai ana bi ana aiko masu sako, ku bi shi ku je gun ranar albashi, ai ta shan wahala. Wannan duk kar ai cutarwa, ya zama cewa ana yin gwargwadon ana bata abin da zai ishe ta, ma yajibu laha minan nafaqati, gwargwadon abin da zai ishe ta na nafaqa, aw ujra, ko kuma na abin da aka yi na lada da za a bata. Wala mauludun lahu bi waladi, haka nan uba shi ma kar a cutar da shi saboda dan, bi an tamtani min irda'ihi, shine ita kuma nan matar ce ko uwar dan ita ce za ta murzana ta abin rikicin, ta ce ita ma ba ta yadda ba, ba za ta shayar masa da ɗa ba. Ta haihu ga ɗan, ita ya cancanta ta shayar da shi, ta ce ba ta shayar da shi ba, ta ce ita kawai gaskiya gidan wani mijin za ta tafi, zo ka ɗau ɗanka ka san yadda za ka yi da shi. To ita ma wannan cutarwa ne ga uba. Yawwa, akwai cutarwa ga uba, akwai cutarwa ga ɗa, shi ma wannan an hana shi. Yawwa, au tatlubu ziyadatan alal wajib, ko ta ce a ita gaskiya abin da aka ce za a bata nan bai ishe ta ba, sai an ninka, ta nemi fiye da abin da za ka iya, wannan shi ma zalunci ne. Yawwa, wani hau zalika min anwa'i darar, da nau'i dai daban-daban, akwai wasu ba wannan da aka faɗa ba, akwai misalai da yawa, kowa daga cikin ku zai iya kawo wani misali na cutarwa iri-iri. Yace wa dalla qawluhu, Mauludun lahu. Wannan mauludun lahu ɗin da aka ce yana mana nuni annal walada li abihi, cewa ɗa ashe na babansa ne, ko? Yawwa, sai aka ce mauludun lahu. Kaga asali wannan fa ita ta haihu, ko? Matan nan ita ta haihu, amma sai da aka tashi dangana ɗan sai aka ce wanda aka yi wa haihuwa, gashi kuma uwarsa ma ba a sako ta a ciki ba. Wannan ya nuna ɗa na uba ne, kamar mallaka. Shi yasa sai ke cewa li'annahu mawhubun lahu, domin ku baiwa ce Allah Maɗaukaki ya bashi, wa li'annahu min kasbihi, kuma yana cikin tsurutarsa, kamar aikinsa ne, domin shi ya nemi matar, ya nemi auren, shi ya yi abin da aka yi har aka yi cikin, har aka sami ɗa. Don haka ɗa na uba ne. Shi yasa ke cewa fali zalika, don haka ya halatta, jaza lahu al-akhdhu min malihi, ya halatta ga uba ya ɗauki dukiyar ɗansa ko ba izini. Halal ne dukiya ta ɗa uba ya amfani da ita ko ba izininsa, ya halatta shar'an, da gwadon hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da wannan wani sahabi ya zo tambaye shi akan dukiyar ɗansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ansa, yake cewa ai ɗa ne kai ya zo ke tambaya akan babansa ya karɓi dukiyar, sai ce anta wa maluka li abik, da kai da dukiyar taka duk na babanka ne kai. Da kamar ba wai bawa ba ne, amma kamar mallaka, saboda yana da yanci sosai a kansa fiye da kowa. Yace radiya am lam yarda. Malam Sa'id ya ce dan nan ya yadda ko bai yadda ba dangane da dukiyarsa, uban zai iya tasarrufi a ciki. Sai ce bi khilafil ummi, sabanin uwa. A nan ɓangaren amfani da dukiya ba uwa aka ce ba, uba aka ce, banda uwa. Yawwa, ku duba ku gani, in wani gun an taɓo can, wani gun kuma sai a taɓo. Wannan shine adalcin musulunci. To sai ce wa qauluhu, faɗin sai ce wa alal warithi mithlu dhalika. Haka nan akan alwarith. In an ce alwarith ismu fa'il ne, ma'ana mai gado, wanda zai gaji wani shine warithi. Mawruth shine wanda ake gado. To shi wanda zai gado ɗin nan yana da mithlu zalika. Me ma'ana mithlu zalika? Zalika din ishara ne zuwa ga me? Ai ala warithi tifli idza udima al-abu wa kana at-tiflu laysa lahu malun mithlu ma ala al-abi min an-nafaqati lil murdi'i wal kiswa. Zancen da ake nufi kenan. Ma'ana ba wajibi ba ne, mun karanta a baya cewa uba wanda aka yi mahaihuwa wajibi ne a kansa ya ciyar ya tufatar da uwar da take shayar da ɗansa. Mun ji wannan aiko? To sai aka haihu, uwa ta haihu ga jariri, sai uba ya mutu. In ba uba, wannan nauyin a ci da uwan nan da take riƙe da wannan yaro take shayar da shi, kuma a tufatar da ita, haƙƙin kanwa yake komawa? Sai a duba magadan wa? Magadan yaron, ba magadan uban ba, magadan shi yaron shi za a duba. Inda shi ne zai mutu, su waye masu gadansa? To su ne wannan haƙƙi zai koma kansu, su za su ci da wannan mata, su ba ta tufatarwa, su ba ta abinci. Kun gane wannan? Yawwa. To shine sai ke cewa ai ala warithi tifli, ka gani? Warithi tifli ba warithil abi ba, mai gadan dan, inda dan zai mutu. Yawwa, idza udimal abu, in an rasa uba wanda zai gaji dan, to shi za a duba a gani. Wa kana tiflu laysa lahu malun, in dan ba shi da dukiya. Idan kuwa baban nan da ya mutu ya bar masa dukiya, to shikenan daga cikin wannan dukiya za a riƙa ci da uwar da take shayar da shi. Kun gane wannan? Yawwa. Sannan sai mithlu ma alal abi. Don haka kenan ashe idan aka zo mai gida ya mutu, an zo rabon gado, ga wani ana shayar da shi, me za a yi? Za a raba, kafin a raba gado, to duk abin da za a ci da wancan yaro za a ciyar daga wannan, domin haƙƙin uban har yanzu yana nan a kansa. Kun fahimci abin? Yawwa. In ko aka raba gado kowa da nasa, to daga cikin dukiyar da aka raba na raban gadon wannan yaro, daga nan za a ci gaba da ci da uwarsa. In ko ba a raba ba, wannan yana cikin abin da za a ci gaba da bata har lokacin da aka raba. To shine sai ke cewa fadalla ala wujubi nafaqatil aqaribi al-mu'sirin. Wannan yana daga cikin abin da ke nuna wajibcin ciyar da dangi waɗanda suke talakawa, al-mu'sirin, talakawa waɗanda ba su da abu. Alal qaribil warithil musiri, ya zama cewa abin wannan haƙƙin ci da su ɗin yana kan ɗan uwa mai gado wanda Allah ya horewa. Ma'ana a cikin yan uwa, kaga wannan ai yan uwansa ne masu gadansa aka ce su za haƙƙin ya koma kansu ko?
Wannan ya nuna kenan ashe akwai lokacin da haƙƙin ci da wasu yakan hau ujuban akan wani wanda yake dangi ne ba uba ba ne. Yawwa, to sai ce fa in arada ay al-abawani, in uwa da uba ɗin nan suka nufi fisalan, sun so suka yi niyyar ai fitamas sabiyyi, yaye yaro. Fisal da fitam ma'anar su ɗaya. Yawwa, fitam da ta'un da mim, ma'ana a yaye yaro, don asalin fatmin shine yankewa, a yanke shi daga nono. Fisalin kuma shine rabewa, shi ma duk ma'anar su ɗaya. Yawwa, rabe yaro daga nonon da yake tsotsa, to shi ake ce ma yaye. To idan iyayen nan guda biyu sun so su yaye ɗansu qablal haulaini, kafin shekara 2n nan cikakku, an taradin, bisa yarda tsakaninsu. Taradin an sa shi akan wazanin tafa'ul saboda ya nuna cewa sai wannan ya yarda, sai wancan ta yarda. Yawwa, kada uwa da uba su saba, sai sun gamsu cewa ya kamata a yi, to sai a yi, sawa'un suna tare ko sun rabu. Bi an yakuna radiyaini, yawa, minhuma, da wato ya zama yarda daga wajen su baki ɗaya, bi an yakuna radiyaini, dukkanin su kowanne ya zama ya yarda, wata shawurin da kuma shawara, fi ma bainahuma, tsakanin su, hal huwa maslahatun lis-sabiyyi am la. Su yi shawara su duba su gani, in mun yaye yaron nan yanzu akwai maslaha, rayuwarsa za ta ci gaba, domin mun sani yaro babu abin da yake buƙata lokacin da uwarsa ta haife shi da ya kai darajar nonon nan. Duk abin da zai sha wanda ba nonon nan ba, ba zai gina masa jiki yadda ya kamata ba. Yawwa, shi yasa nonon uwa yana da muhimmanci, yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. A lura a ba da shi daga lokacin da aka ce an haihu, to a mai da hankali akan ba da shi, kar a damu da wannan kayan kyale-kyalen, a siyo madara, a siyo maye, sai idan ya zama cewa uwar ba ta da nonon. Akan samu wannan, ta haihu nonon a yi duk dabarun da mata suke yi, nono ya fara zuwa bai zo ba, to sai a fara bashi wani abu din. Sai dai idan an samu wadda za ta iya bayarwa ko taimako ko a biya ta. Yanzu ba a biyan ko? Daga wata ta zo ta ce yanzu ga ta kawo kanta za ta shayar, a biya ta, sai ga ana ce a kaji wai yanzu nonon ma sayarwa za ta. Shari'a ce, yawwa, shari'a ce, yana haƙƙinta ne, tana da dama ta shayar kuma a biya ta. Yawwa, wannan shine duk abin da muka gani a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi, ina aka je aka nemo Halimatu Sa'diya? A cikin kabilan Banu Sa'ad can kusa da Madina aka tafi daga Makka fa aka je aka samo ta, ita ta riƙa bashi mama ta shayar da shi akan ana biyan ta. Kun gani? Har Allah maɗauki kuma ya albarka ga rayuwarta da gidanta. Don haka sanannen abu ne tun kafin musulunci ana neman mai shayarwa a biya ta a kan shayarwarta. To mai sauri mu ƙara, na ga lokacin ba zai isa ba. Yana cewa kuma fa in kana maslahatan, idan maslaha ce a yanke shi din a yaye shi, wa radiya, kuma suka yarda da haka, fala junaha alaihima, to ba laifi a kansu. Kun ga nan in kun kalli wannan maganar tana nuna mana wani abu da aka ce idan akwai maslaha, ashe kenan da uwa da uba za su haɗu su yi shawara a kan su yaye yaro, kuma sai ya zama yaron zai cutu, to haramun ne akan su yi wannan shawara. Ma'ana kenan sai an lura da maslahar da kuma yardar kowane ɗaya daga cikinsu. Uwa ta yarda, uba ya yarda, sannan kuma akwai maslaha. Idan su biyun suka yarda akwai maslaha, shikenan. In su biyun suka yarda babu maslaha, to bai halatta ba. Kuma za a iya zuwa a kai ƙara, ko kakarsa ce za ta iya kai su ƙara, ta ce gashi nan da uwar da uban sun yi yarjejeniya akan su cuci jika na, ban yarda ba. Kuma alkali zai iya hukunci ga salihin wannan yaron, ce a'a, ke ki dawo ki ci gaba da shayar da ɗanki, saboda me? In aka yaye shi yanzu to zai shiga bala'i, babu maslaha, za a samu rashin lafiya da sauransu. Yanzu da Allah wani addini za ku samu da irin wannan detail din na yadda za a rayu? Duk sauran addinai sai dai ka ji a ce a yi kaza, ya kawai ka kyautata, a bar mutum da kiyasinsa, mutane su yi ta zalunci. Amma ku duba yadda ku ga musulunci komai daki daki, kai kaza kada kai kaza, kai kaza kada kai kaza. Allah ya ƙara mana fahimta. To sai ke cewa fadallat ina ne? Fala junaha alaihi ma fi fitamihi qabla al-hawlaini, to ba su da laifi idan suka yaye shi kafin shekara 2. Fadallatil ayatu bi mafhumiha, don haka ayan nan in muka dubi mafhumin mukhalafanta tana nuni ala annahu in radiya ahaduhuma duna al-akhar aw lam yakun maslahatun litifli annahu la yajuzu fitamuhu. Wannan din na faɗa.
Yawa, ba sai ma na fasara ba saboda lokaci. Wa qawluhu, faɗin sa da yake cewa wa in aradtum an tastardi'u auladakum, in kuna nufin ku shayar da, ku nemi mai shayarwa ga 'ya'yanku, ay tatlubu lahumul maradi, ku samu musu mata masu shayar da su, ghairu ummahatihim, wanda ba iyayensu mata ba, ala ghairi wajhil mudarra, ba ta hanyar da za su cutu ba, to fala junaha alaikum, ba laifi akan ku, idza sallamtum, in kun miƙa, ma ataitum, abinda kuka bayar ɗin nan, bil ma'rufi, ay lil murdi'ati, ga waɗannan mata da kuka ɗauko haya, ku ba su abin da ya dace a bisa al'ada. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Fa mujazikum ala zalika, zai kuma saka muku akan wannan, bil khairi wash sharri, da alheri da kuma sharri, gurgudan abin da kowa yayi, gurgudan abin da zai samu. To Allah madauki ya taimake mu. Lokacin yayi ko ya ma kare? To wajibi mu tsaya nan, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya yassare mana al'amura, ya ƙara mana ilmi mai amfani, ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.